Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki, wanda a insha Allahu a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake gabatarwa. Wannan shine tafsiri zama na biyar na rana na biyar ga watan azumin Ramadana. A kasance tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin wannan tafsiri, tare da fatan Allah ya ba mu ikon amfani da abin da malam zai karantar da mu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ra'd, sura ta 13. Za mu tashi a kan aya ta 4. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi na Sayyidi Habibu dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara a Sayyidi Bashir dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Rahimahullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان تسقي بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وفي الأرض قطع، bayan ya gama bayanin sama, Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamman يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Bayan ya ƙara bayanin sama da jikkuna da suke sama kamar rana da wata da yadda yake gudanar da lamarinsa daga yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'riju ilayhi fi yawmin kana miqdaru alf sanatin mimma ta'uddun. Yanzu kuma bayan ce wanda zai maddal arda wa zalika fiha rawasi wa anhara wa min kulli sa'in ja'ala fiha zawjayn sayughshi laylan nahar in zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. To ya faɗi ƙasa da yalwanta da faɗinta Da yadda mutum zai ta gudu ya ta tafiya a kai bai kure ta ba saboda wato shimfiɗa ta da Allah ya yi. To a ƙasan ya ce wa fil ardi qita'un, akwai yankuna daban-daban, mutajawiratun, suna maƙotaka da juna, ga su maƙotan juna ne, amma za ka yi mamaki yadda suke da bambanci wajen kala. Yana cewa Allahu allazi anzala minas samai ma'an fa yana cewa min al-jibali jidadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. To za ka ga ƙasa wata sahara ce, a inda ta ƙare ta iyaka da fadama, wurin da yake da tsiro ko lambu ko wani abu, idan ka zo don ka gane me yasa iya nan sahara, daga wurin sahara ta ƙare gaba kuma lambu, ba ka ga da ilimi ba za ka iya gane bambanci ba. Za ka ga wani jar ƙasa ce, duk faɗinta in dai ka iya kula faɗi da tsawonta, za ka zo inda ta iyaka da ƙasar da ba jar ba, ko a ce brown, ko kuma a farar ƙasa, ko kuma ma baƙar ƙasa, ko wani iri, ba za ka iya bambance me yasa ga nan ga mutajawiratu ne, amma ga su kuma wannan kala daban, wannan kala daban, ba za ka gane bambanci ba. Haka inda yi tsandauri da inda ya yi sahara ko ya yi Jigawa, duk da za ka iya bambance mene ne yasa ga kusa da kusa amma nan ya zama kaza, nan ya zama kaza. Yadda daidai a koguna ma yake cewa marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, ga rijiyar misali, ga kogin ruwan daɗi, haza azbun furatun sa'irun sharabuhu, mai daɗi kenan, mai gishirin kuma wa haza milhun ujaji a mutajawirat wa jannatin min anabin, sannan ga gonaki na inabi iri-iri, min anabin wa zar'in, da tsirrai, wa nakhilin, da dabinai, sinwanin wa ghayr sinwan, wanda yake da tushe guda amma ta sama ka ga yayi konso da yawa, ya ɗauko konso daban-daban tushensa guda, wannan kuma tushe ɗaya amma konso ɗaya, bai konson bai goyo nonon da gidan da yawa ba, ko kuma inabin ko wani abu mai yawa ba. Sinwan, sinwan ismu jam'in ne na sinwu, idan an masa rufa a nun sinwanun ismu jam'in kamar ƙiru da ƙirwanun. Idan kuma aka masa Isra sinwani tasniya ne na sinwu har lokaci guda. Shi ne kawai a lafazin in ba a yi wasali ba, da ismu jam'in da ismu musanna duk iri ɗaya, wasali kawai zai bambanta su. Sinwanin, sinwani sai ya zama tasniyar sinu, sinwanun ismu jam'in na sinu a lokaci guda. Wa ghairi sinwani tusqa bi ma'in wahid, a mai mutajawiratin wa jannatin min anabin wa zar'in. Mu muna karantawa a qira'an Nafi'ul Madani wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan, aqafan ala min anabin, an yi adafi akan min a'anabin wa zar'in wa nakhilin. Da Abdullahi bin Kasir al-Makki da Abu Amr ibn al-Ala da Hafsu cikin almajiran Asim al-Kufi, su suna biyawa min anabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwan tusqa bima'in wahid. Abdullahi Amir na kanta yusqa bima'in wahid, da shi da Asim yusqa bima'in wahid. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. A wajen ɗanɗano kuma ga dai ƙasar guda ɗaya ce, amma abin mamaki idan 'ya'yan tsiron sun tsiro sai waɗannan su yi zaƙi, waɗannan ba su yi ba. Waɗannan ko a lemon ma, ya za a ce gona guda an shuka lemu, wasu lemon sun yi zaƙi, waɗansu ko ba su yi zaƙi ba, ko kuma A ƙasa guda an shuka 'yan tsirrai daban-daban, wani ya yi kalan kamar da muka faɗa jiya, ka ga ɗinya in ya nuna ya yi baƙi, tsada in ta nuna ta yi ja, sannan kuma mangoro in ya nuna ya yi koɗa, ya yi yalo, ya yi ja. Idan ayaba, kowanne daga irin ɗanɗanonsa da launinsa, kuma ƙasa guda, kuma ruwa ɗaya take shayar da su, yusqa ko tusqa bi ma'in wahid, da ruwa ɗaya. Ya kamata in dai aka kwankwaɗi ruwan a baka aka ji ɗanɗanon ruwan iri ɗaya ne, kamata ya yi abin da ruwan ma ya tsira ya zama mai iri ɗaya a ɗanɗano ko? Haka ya kamata ya zama. Taki ɗaya aka zuba, gona ɗaya ce, ruwan da ya shayar ruwa ɗaya ne, to don me ɗanɗano ya bambanta? Nan ƙudurar Allah, mu bayi ba ma iya ganin Allah. La tudrikul absar wa yudrikul absara. In Allah na so ya nuna mana kansa ta waɗannan hanyoyi ya nuna mana kansa, mu gan shi ɓaro ɓaro. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A nan ne za mu gane kaɗaituwan Allah, cewa inda ɗabi'a ce, ainihin wanda ya samar da irin ɗabi'a ta ce. Don me ɗanɗano ya bambanta, launi ya bambanta, ƙamshi ya bambanta, da bauri da ɗaci da wannan kuma ruwa ɗaya shayar? Da ya kawo zama duka iri ɗaya. A'a, Allah ne da ya kawo ya bambanta don ya nuna shi ke determine subhanahu wata'ala, kuma haka ya ga dama. Wa yufaddilu ba'dahum, fifi da waɗansu, ala ba'din, kan waɗansu, fil ukli, a wajen ɗanɗano wurin ci. In an ji a baka ma za a ji da kan. Inna fi zalika, haƙiƙa wannan waccanenka, la ayatin, ya isa ayoyi, liqaumin yaqilun, da mutane masu hankali.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Wa in ta'jab fa'ajabun min qawlihim a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya dinne sauraron wannan karatu, idan waɗannan wato abubuwan mamaki na halittar Allah, tun da yake Allahu allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin har zuwa nan, in wannan ya baka mamaki, to fa ajabun qawluhum, abin da ya fi ban mamaki ai shi ne faɗin kafirai cewa a'a, ai za kunna turaban, yanzu bayan mun mutu mun zama ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, za mu zo kuma daga baya mu zama cikin sababbin halittu waɗanda aka halitta bayan mun zama ƙasa. Zai yiwu wannan? Ai ya fi ban mamaki akan wato wannan hikimomi na Allah, domin a samu wanda zai ga waɗannan duka, cewa Allah ya ƙirƙiro halitta ya kawo ta bai zama ban mamaki ba, sai wai sake dawo da ita bayan ta mutu ne ban mamaki. Yana faɗin cikin suratul Rum, yana ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shi ya ƙirƙiro halitta, wato concept ko idea na halittar ba shi da ba wani ne ya developing concept na halitta, shi kuma Allah ya ɗauki concept ɗin ya zata ba. A'a, tun farko ba ma concept na halitta ba shi, ba komai sai Allah. Allah shi ya developing concept ɗin da kalmarsa ta kun fayakunu, ya kuma zartar ba tare da ya kafa a wani waje ba. Wai wannan summa yu'iduhu, zai kuma dawo da halittar fa, ana ji? Amma wai shi ne kafiri ke mamaki cewa wai ta ina Allah zai dawo da halitta. Wa Allah kuma yana cewa wa huwa ahwanu alayya. Ai dan adam da na da tunani ya kamata ya gane dawo da halitta bayan kashe ta ya fi sauƙi akan ƙirƙiro ta babu ita. Don babu ita ba ma wani substance wanda da shi za a yi halittar, babu shi. Amma in ta mutu ba, ai akwai gurgurin ko tokarta ko garinta ko ƙasar da aka yi ta da za a sake reconstituting halittar da kansa misali. To wannan kenan. Imam Bukhari ya rawaito mana a Kitabut Tauhid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cewa kazzabani Ibnu adama wa lam yakun lahu zalika, wa shatamani Ibnu adama wa lam yakun lahu zalika, amma takzibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama badani, wa amma shatmuhu iyaya fa qawluhu ittakaza Allahu waladan. Allah yana faɗi cikin wannan hadisin kursi, ɗan adam ya ƙaryata ni, bai kuma kamata ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam ya ci min mutunci, ma'ana ya zage ni, bai kuma kamata ya zage ni. Ƙaryata ni da ya shi ne cewa da ya wai Allah ba zai dawo da ni bayan ya kashe ni ba, lan yi da ni kama ba da ni. Ci min mutunci zagi da ya kuma shi ne da ya ce Allah yana da ɗa, ita kazan lahu waladan. To shi ne a inna da fi khalqin jadid, yanzu bayan mun mutu mun zama garin ƙasa, sai kuma mu dawo cikin halitta sabuwa. A inna la mabusuna khalqan jadidan, sai Allah ya ce annabi ya ga musu kunu hijaratan aw hadida, ba ƙasa turɓaya ba, in kun so ku zama baƙin ƙarfe, ku zama dutse ko ku zama baƙin ƙarfe, aw khalqan mimma yakunu fi sudurikum. To wannan kenan, inna la fi khalqin jadid. Na'am.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وإنهم waɗanda suke ƙaryata tashin alƙiyama, waɗannan su ne allazina kafaru bi rabbihim, wannan wancananka su ne suka kafircewa ubangijinsu a rayuwar duniya. Wannan ayar ta taƙaita samuwarsu tun daga duniya har zuwa tashin alƙiyama, har zuwa jahannama. A duniya ula'ika allazina kafaru bi rabbihim, su suka kafirce ubangijinsu. In an tashi alƙiyama, ula'ika lahumul aghlalu fi ula'ika al-aghlalu fi a'naqihim, su ne waɗanda za a sa sasari a ɗaure wuyansu da hannu, a sa hukuma a ɗaure wuya da hannu, a haɗe wuya da hannu, a ɗaure, ana ja. Izin aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabuna fil hamim thumma fil nari yusjarun ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا، أين ما كنتم تشركون من قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. Su ne waɗanda za a sa wato hukumi a ɗaure musu wuya da hannu, a sa sarƙa a ɗaure su da sasani, ana jan su har zuwa cikin jahannama. Yusabuna fil hamim summa fin nari yusjarun, a ƙona su. To ulaika ashabun nar, yana cewa wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar sarabiluhum min qatran wa taksha wujuhahum an-nar. A ranar alkiyama za ka ga miyagun kafirai suna ɗaɗɗaure da juna. Ina ma a ce kowa ɗaure shi da bayan an sa an ɗaure hukun wuya da hannu, an haɗa, an sa sasani, an ɗaure har da ƙafafuwa, sai kuma a haɗe su da juna a ɗaure. Muqarrabina fil asfar sarabilun min qatran, rigunan su kuma na jahannama na wuta za a musu na narkakkiyar tagulla a sa tana ƙona su. A wata sha zuwa wannan Allah ya kiyaye. A ulaika ashabun nar, wannan su ne ma abota wuta, hum su ɗin nan khalidina, masu dawama ne fiya a cikin ta.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات فإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويستعجلونك بالسيئة يا رسول الله، Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Suna yawan kafiran Makka sukan yawaita gaggawa cewa in addinin nan gaskiya ne, ajilla na qittana qabla yawmil hisab. In fact, wani lokaci har addu'a suke kamar masu roƙon alheri. A suratul Dawud suna cewa wa qalu rabbana ajil lana qittana qabla yawmil hisab. Allah muna roƙon ka idan maka a Ka'aba ba inda Allah ke da addu'a ne suke da a Ka'aba ba, Allah ka gaggauta babu namu ka sannan azaba kafin ranar kiyama. Kai ka san fito na fito ya yi yawa a Ka'aba. Wani lokaci in sun ga rabbana bai ba haka Allahu ke tsari. Wa in qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, me ya kamata ce? Fa hadina, shikenan. In kana hadha huwa al-haqq min indika fa hadina. Allah in wannan abun gaskiya ne daga wurin Allah ya shari'a ta ba haka ba ce ba. Sai suka ce fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Allah in dai da gaske kai ka aiko Annabi Muhammad da gaske, ba sai ka ce gaske ne ko sai ka ce kamar ruwan duwatsu ko ba kamar wata azaba mai tsanani. Haka suke cewa Allah. Sai Allah ya dube sai ce wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai kana cikin al'umma ta yi ta magiya tana roƙon azaba har duniya ya rufe, Allah ba zai mata azaba. Ka taɓa ganin annabi da wani Muhammad? Ba farama suka roƙa ba, azaba suka roƙa. Allah ya ce ba a Kaba ba ko a al'arshi suka roƙi azaba Allah ba zai yi. Allahumma ba ya Allah in kana azaba duk kaga na cikin sunan Dawud rabbana suka ce ko rabbana ajil lana qitana, kamar suna ganin da rabbana bai san wani ƙara da Allah ya Allah in kana azaba laka ne fa amtir alaina hijaratan. Suna neman gaggawa da bisai'ati da azaba qabla alhasanati, kafin abu mai kyau suna gaggawa da mai muni bayan wa'in na wawul hadimi wa qad khalat min qablihim al-masulat. Bayan misalai na azaba ya gabata, sun ji yadda aka yi da kafiran annabi Nuhu ba su sha ba. Shekara 100,000 waɗanda annabi Nuhu ya yi zamani da su yau wa'azi ba su aka halakar ba, jira aka yi suka girma suka mutu suka kawo ‘ya'yansu suka gadar musu da kafirci, su ma ‘ya'yan suka girma suka mutu suka kawo ‘ya'yan suka gadar musu da kafirci, har generation bayan wani generation har shekara 950. Amma a ƙarshe ne ya faru za ta tafi. Annabi Hudu haka aka yi da shi, shi ma suka yi ta ƙalubalantarsa inda gaske ne, ƙalu a jitana litafitana an aliyatina fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. In ji adawa. Annabi Hudu ya ce mai ƙala innamal ilmu indallahi wa uballighukum ma ursiltum bihi walakinni arakum qauman tajhalun. Amma ƙarshe ne ya falamma ra'aw 'aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna qul masta'jaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa'asbahu la tara illa masakinahum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. To haka aka yi da kafiran annabi Salihu, su ma suka ce suka kalubalance shi azabar ta zo, azabar ta zo. Duka annabawa haka ne wa karkarar dukkan musulman sai ka bi yadda aka yi. Wa inna rabbaka ya rasulullahi, ka yi haƙuri, sannu Ubangijinka la wallahi zu magfiratin mai yawan gafara ne linnasi akan mutane ala zulmihim akan zaluncin su ba su tuban ba mai yana musu gafara. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda yana cewa duk Qur'ani babu aya, ana ji duk Qur'ani gaba ɗaya ba ayar Qur'ani da take da ayar wacce take ayar raja'i, wato na sa rai da ramar Allah kamar wannan aya duka Qur'ani.
Kaga akwai su la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, amma wajen Ibn Abbas duk ba su kai wannan ba. Tunda wannan cewa ta alazin Ubangiji mai yawan gafara ne wato da mutane yan adam alazin suna kan sabon nasu ma gafara yake musu. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, tunda da ba dan yana yafewa ba ai da walau ya ji ma nasu ma kasabu ma taraka ala zahiriha min dabba, cewa ya bar mu da rai kawai alamun wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir, yana yanke mai yawa tun ma ba tuban ba. To Allah ya taka yafi mai yawan ma muna roƙo ka yafe kaɗan ɗin, tunda mai yawan ai ya fi kaɗan yawa. To tunda ka yafe mai yawa to ashe kaɗan ba zai gagare ka yafewa ba. A da kuma kai nasu ala zulmi wa inna rabbaka sari'un la wallahi shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Wato akan ka'idar in an kawo rahama ta hannun dama da albishir, sai an kawo gargaɗi da azaba ta hannun hagu, cewa wa inna rabbaka shadidul nas ala zulmi wa inna rabbaka kuma la shadidul iqab a lokaci guda. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Kaga wajen gafara sai ce nabbi ibadi anni ana ganewa? Wajen gafara sai ce nabbi ibadi anni ana, zatin sa kenan, anni ana al-ghafurur rahim. Amma wurin azabtarwa bai ce ana al-mu'azzibu ba, mushaddidu sai ce wa anna azabi huwa ba ana ba, wa anna azabi huwa ba ana ba. Amma wajen gafara anni ana al-ghafurur rahim, amma azabi kuma huwa can azabul alim. Na'am.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Wa yaqulu allazina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi innama anta munzir wa likulli qaumin had. Wa yaqulu allazina kafaru, wayannan kafirai suna kalubalantar ka ya Rasulullahi, suna cewa laula unzila alayhi ayatun min rabbi, dan me ba a saukar masa da mu'jiza ba? Ai mun san ba mu ba ta turo mana annabi ba sai shi, amma kuma ai mun ji labarin mutanen adawa, ko da yake adawa abun mamaki su kaɗai ne annabi su bai nuna musu mu'jiza ko sau ɗaya ba. Maulana ce wata yana mana wannan karatu, annabi Hudu shi kaɗai ne kafiransa bai taɓa nuna musu ko taguwa ba ko raya matattu ko wani abu ba. A'a, kawai da suka tambaye shi ce, da suka ce ba su yarda ba sai ce musu a qalu ya ma kita baina wa ma la tarki an tanqalu wa anna mu'mini inna kullu illa tarka wa anta bisu qala inni ushidu la wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunziruni in tawakkaltu ala rabbi rabbikum ma min dabbatin illa wa atikum bi nasiyatiha inda rabbi ala siratin mustaqim. To lola amma suka ce mun ji mutanen Annabi Salihu suna taguwa, mutanen Annabi Musa an nuna mun sanda ta zama maciji, mutanen annabi Isa an nada matattu. To mu ma me yasa laula unzila alai ayatun min rabbi, me yasa ba saukar masa wata mu'jiza ba irin wannan? To abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallama sharadin nuna mu'jiza yana daga ciki in ba su karɓa ba a halakar da su. Sai suka ƙalubalanci annabi ya yi mu'jiza, ya yi, suka ƙi karɓa, to azaba za ta yi. To shi yasa bai kai yi musu in sun yi tahaddin sai gudun kar azabar ta sauka. Amma duk da haka da suka masa, suka ce mu in kana so mu yarda kai annabi ne ka nuna mu mu'jiza, ya ce me kuke so? Suka ce muna so ka tsaga mana wata gida biyu, idan ta faɗi ta yi masa sai ta haɗe, wato gida biyu in suka sai su faɗi tare sai su haɗe su zama guda ɗaya. Wannan shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala ya nafila raka'a biyu, shi kenan ya addu'a. Akan idan sai ga wata ya tsage gida biyu ya faɗi ya haɗe. A take ce zai musu ishhadu Hadisi Ibn Abbas ya ce musu mutane ku zo ku shaida mun gani ga watan ya tsage kuma ya haɗe, ba ku isa ku ce ba ku gani ba. In ta fi sa'atu wani shaqqal qamar. To sai zama da aka sai suka ce a'a, ta yi mu ƴan Makka ne mana rufa ido, ku bari ƴan gari baƙi su shigo washe gari, ka san wata ai daman da daddare ake ganin zago, mu bari gari ya waye. Da gari ya waye baƙi da suka shigo tun ba a tafi gurbin kai, kun ga me ba muke da daddare kuwa, haka kawai muna tafiya ba bayan gari mai wata ya tsage kuma ya sauka ya haɗe, ba zai su imani ba. Sai suka ce ya bani abdi manafin sahiru bisahikum jami'a alal ardi, ya ku ɗan abdi manafin wallahi ku shiga takarar bokanci da wannan mutumin naku da kowa sai ya ci su a bokanci, tunda ba garin baka kawai yau ba ido ba har da bayan ne za ka kai. To inna ma anta munzir ya rasulullahi, kai dama iyaka aikinka isar da gargaɗi ne, kawo mu'jiza kuma na Allah ne, in ya ga dama ya kawo zai kawo. Amma a wani kulli qaumin had, kowace jama'a waɗanda aka turo wa annabi, an turo musu annabi mai shiryarwa, ya shiryar da su, masu imani a cikin marasa imani kuma suka masa la'adi suka samu sakamako. Har yanzu wa likulli qaumin hadin, kowace jama'a Allah ne, Allah huwal hadi, shine mai shiryar da kowace jama'a, ba wai mu'jizan da aka kawo ne zai shiryar ba.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Allah ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, Allah shi ya san abin da kowace mai ciki take ɗauka a cikinta tun daga lokacin da ta ɗau ciki har zuwa aihuwa, Allah ne ya san me ke cikin. Wa ma tajidul arhamu, da abin da mahaifa ke ragewa, wato abin da ke raguwa a mahaifa, wa ma tazdad, da abin da ke ƙaruwa na kwanakin ciki da kwanakin goyon ciki ya ragu ko ya ƙaru, ko kuma a jini ya zama mace tana da ciki kuma ta yi jinin haila. A nan ne da wannan ayan ne mazhabin Malikiya suka dogara cewa mace mai ciki tana iya haila da wannan aya, da wani ra'ayi cikin ra'ayin Shafi'iyya. Shafi'iyya an rawaito ra'ayi biyu cewa mace mai ciki tana haila, a wani ra'ayi kuma Shafi'i ya ce a'a ba ta yi, a rawaito ra'ayi guda biyu kuma duka daga wannan ayar. Har yanzu Abu Hanifa da wannan ayar ya dogara mace mai ciki ba ta haila. Ka ji abu mamaki, aya ɗaya ba. Ko da an ga jini ba sunansa haila ba. To wannan ya kawo wato maganganu da yawa tsakanin malamai tun daga sahabbai har tabi'ai har malaman fiqh da na lissafa, cewa shin mace mai ciki tana haila ko ba ta yi. Kuma ya kawo debate kan cewa shekara nawa ko wata nawa, an san dai aƙallu muddatul hamli sittatu ashhur, an san wato ƙarancin lokaci na ɗaukar ciki shine wata 6, saboda ayin suratul Ahqaf da ayin suratul Luqman cewa wa wasayna al-insana biwalidayhi husnan hamalat ummuhu karhan wa wada'athu karhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Ɗaukan ciki da haihuwa wata 30. Mashhuriyar ƙadiyar nan na zamanin Sayyidina Umaru, wanda mace aka samu tana da ciki ta aure da wata 6 ta aihu, miji ya ce ba matarsa ba ce, sai a miji ya ce ba ɗansa ba ne, wata 6 ina ma bakwai, a ce bakwai ne, amma wata 6 a ba taɓa yin a gidan wani ba, za a fara a gidansa. Aka yi tsohon mijinta tunda ba zawara ce ya aura dama, ya ce wa ba sai da ta riƙe har ta yi jini aka tabbatar ba ta ciki ba kawai.
Ai bata mata so ba. Sai na Umar ya ce to fa in ba za mafita ba, wannan matar za a tume ta da zina. In an tume ta da zina, a matsayinta na bazawara hukuncin ta jefewa ne. Ina mafita? Sahabbai suka wasa ƙwaƙwalwa, duk ba samu ba. Daga baya sai aka nemi sai na darjar lahu da ya zo aka biya masa cewa wannan mai sauƙi, ai ɗan namiji na biyu ne, mijinta na yanzu shi yake da ɗa. Sai suka ce a ina? Ya ce fi kitabillah, alqur'ani. To ka san an ce alqur'ani, wani ila mu aramomi za mu ta dubo a wace sura da wace aya. Su sahabbai sun wuce nan, su sun wuce a ce musu aramomi, su a gaban su qur'ani ya sauka, su shahadu tanzila a kan idan su ya sauka aya aya, sun ma san waye sababin nuzuli na wancan ayan, waye wancan ta sauka a kansa, a wurin tafiya ta sauka, a zaman gida, da daddare da rana, duk sun sani. Sai suka ce a Qur'ani ta ina? Yace suratul Luqman, Allah yana cewa wasu sanan insan bayan da yasan amarku ma zakar wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ce kuma sai da kuma iyayensa, musamman uwarsa, ta ɗauki cikinsa cikin wahala kuma ta haife cikin wahala, sannan tsakanin ɗaukan cikin da yayewa kawai ma wata 30. Ya ce kun ji goyon ciki da shayarwa har yayin wata 30 ko? Suka ce mun je. Ce ku riƙe mu wurin, ku zo mu je suratul Luqman. Nan ko Allah ya ce wa sirrin insani bi walidayhi hamaltuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn. Allah ya yi wasiya wa ɗan adam ya girmama iyayensa, musamman uwarsa wacce ta ɗauki cikinsa cikin rauni. Mace ita kaɗai ta ma mai rauni da ba tana ga ciki kuma ga wajen aihuwa nan ma haka. Sannan shayar da shi da ta yi har yaye kawai shekara 2, shekara 2 wata nawa? 24. In an cire shida da cikin 30, saura nawa? Saura shida. Yadda da shida ya nuna ya isa a goyi ciki har a haifa. A nan Sayyidina Umar ce Allahumma, yana cewa a Allah kar ka kawo min irin wannan mas'alar Ali da Abi Talib, irin wannan mu'dila Ali da Abi Talib baya kusa da ni. Laula Ali la halaka Umar, ba dan Ali ba da Umar ya halaka, in ji shi radiyallahu anhu. To wannan a aqallu muddatul haml kenan. Sai ya zama aksar muddatul hamli fa, tsawon shekarun goyon ciki fa, a nan ne aka yi ta kai kawo tsakanin malamai da ra'ayoyi daban-daban. Waɗansu suka ce ya kai shekara 2, ciki yana iya zama a cikin mace shekara 2. Wani suka ce shekara 3, akwai wanda suka ce har yana kai shekara 7. Da farko ma cewa kan mu kai wannan yawan tukunna, cewa mace tana haila tana da ciki, wannan muka ce ra'ayin mazhabin Malik ne ya zo cewa ana iya yi. Shafi a ra'ayi guda biyu ce, ɗaya ce ana iya yi, ba a iya yi. Abu Hanifa ya ce a'a, mace mai cikin ko ta yi jini ba haila za a kira shi ba, sai da kira shi, amma ba haila ba ne, ba zai kira haila ta ciki ba. To implication na wannan na doka, wato abin da zai jawo legal implication ɗinsa shine ya za a yi mace ta ƙara idda har wani aura. Misali, zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu an samu wata mata ta haifi ɗa, tsohon mijin da sabon mijin kowa ce ɗansa ne. Eh, ba kamar na wancan ba, tsohon miji ya ce wallahi ɗansa ne, mijin da na aure yanzu ce ɗansa ne, ma'ana ba ta gama idda ba ka aure ta da ciki ka aure ta. Sabon miji ya ce a'a, wallahi ni ma ɗana ne. Ina mafita? Sai na Umar ya ce a kira mana masu wanke idon nan ƙafa, masu harkar ƙiyafa, guda ɗayan su ake masa ƙa'if, jam'in su ƙafa, sana'ar ƙiyafa ba sana'a ba ce, ba koya ba ne, baiwa ne. Yana nan kamar wankin ido, idan sun ga kafan wannan, duk yadda kai baki kirin ko kai fari sol, baban kai baki kirin, sai sun gane kafafun ka kai dan wancan mutum, duk yadda ba ku yi kama ba. Kuma duk yadda kuka yi kama, in ba dan ba ne to wannan ba dan wannan ba ne. To me yasa Umar ya nemi kafa su yi hukunci? Saboda ya dogara da hadisin Usama bin Zaid Da ɗansa Zaid, wanda Bukhari ya rawaito na Aisha radiyallahu Aisha ce aka rawaito hadisi gurin, tana cewa ka san shi Zaid dan Harisata tare da an sace shi an sai da shi Balarabe Banu Kalbi, irin Larabawan nan na sha, so fari ne tas, suka ce kamar auduga. Ɗansa Usama kuma baƙi irin da baƙi ne sosai. Ya uwarsa wato Baraka Ummu Ayman al-Habashiyya ba baƙa bace ne, irin baƙaƙen Habasha ne. Ina da muna ganin mutanen Ethiopia ko ai ka gan su kamar kalan gwal, haka kalan jirgi, ba baƙa wani bacci yadda ka san baƙaƙen Ethiopia tas, suna da haske, suna da haka suke. Amma shi Usama kuma ya yi baƙi. To Annabi kuma na son Usama ne, yana son babansa ne. Sai wata rana wani ƙa'ifi ya shigo, shi irin wannan masu wanke ido, sai ya samu Usama da Zaidu sun fito suna bacci, kowa ya mutu kafafuwan su kai ya gani, wannan kafafuwan baƙaƙe, wannan farare tas kamar auduga. Yana kallo ce waɗannan kafafuwan ƴaƴan waɗannan kafafuwan. Shi kenan Annabi ya ji daɗi. Ta ce ni ban san me ya faru. Annabi ya shigo wani fuskar sa na haske kamar wata, kamar rana. Ya Rasulullah, me faranta ma rai? Sai ce ga ka'idin nan da ya faɗa zuwa bakon ya ga Usama da Zaidu suna bacci, ya nufi kafafuwan, sai ce kafafuwan wannan ƴaƴan wannan kafafuwan. Wai shi ne faranta masa rai sallallahu alaihi wasallam, saboda waɗanda yake so ne sallallahu alaihi wasallam, yana son Usama, yana son Zaid radiyallahu anhu jami'. To sai Umar ya dogara da wannan, sai yake a kira masa ɗan wani irin wannan ƙa'idin da ya shari'a kan wannan jariri da uba guda biyu suka yi jayayya, kowa ke ɗana ne. To abin da zai baka tsoro da mamaki, da ɗan wanki ido ya yi yaro, sai ya ce rabi ɗan wannan ne, rabi ɗan wancan ne. Hankalin Umar ya tashi, ya ɗaga dorina ka san wani ka gaya mun gaskiya, ce ranka dai na ɗauka ka san na iya sana'a, ka ce gidan ne iya abin da na gani ke. Sai ce to yanzu abin zan mai da hukunci wurin mata, akwai abin da mata ke iya ganewa na ɗaukar ciki ko akas. Ya tara matan Qurayshawa a Madina, ya ce to da Allah wannan matar da wannan ɗan dai a duba mu a gani ya aka yi. Suka je suka tambaye ta yanayi da yadda ta yi auren farko da na biyu da goyon ciki da waye waye. Sai ranka ne da ka san me ya faru? Eh, ta ɗau ciki da farko bata sani ba da mijinta na fari. Da ta yi jini ta ɗauka haila ta yi ta yi istibra'i, ashe ciki na nan kwanciya yi. Sai miji na biyu ya aure ta, sai zama shi ya shayar da ciki na biyu ba tare da ya sani ba. Sai cikin ya gini ya tsiro da maniyin miji na biyu. Shi yasa wannan ɗan wanki idan da ya gani sai raba maka biyu, yake wancan ɗan wannan, wannan rabi ɗan wannan. Da aka hukunci ne daidai. To daga nan sai aka ce kai a koma asali, a koma asali, a koma kawai a wani da min firashi wani ainihin hajar ɗin nan, tunda wannan nassin ya yanke hukunci, nassin shi ma muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun rawaita na Sa'd ibn Abi Waqqas dan uwansa Utbah ibn Abi Waqqas. Ana ji a zamanin jahiliya suna da wata al'ada ɗaya, idan mutum ya ga wani na da kaifin ƙwaƙwalwa, yana da basira, yana da baiwa, yana so ɗansa ya zama yana da baiwa irin na wani, ana ji, sai ya ɗau matarsa ko kuyangarsa ya tura wani ya kwanta da ita don ya kawo masa iri na ɗa. Suna yi a jahiliya kafin musulunci. In ya je sai a samu ɗa, sai ɗan ya zama nashi ne, amma kuma ya sayo ƙwaƙwalwa daga wani waje, daga unguwa, ya samu ƙwaƙwalwa daga unguwa misali, ko kaifin ƙwaƙwalwa ko jarumta ko wani abu wanda hanya dai suna yi. To ana nan akwai Zam'a, baban Sayyida Saudatu bintu Zam'a al'amiriya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai kuyangarsa wacce Utbatun Abi Waqqas wane ga Sa'ad dan Abi Waqqas wanda ke da musulunta da shi. A jahiliya ya taɓa mata ciki ta haifi ɗa. To kan ya mutu ya yi wasiya ma Sa'ad, ya ce ko da ta kwana ko da ta bayi kun ci Makka da yaƙi, don Allah wannan yaron in kuka je kuka ci Makka, yaron nan ɗan kuyangar Zam'a ɗana ne, ka karɓe shi ka riƙe mishi a hannunka ko ba na duniya. Ya bar wasa. Ana ji da suka ci Makka kuwa da yaƙi, sai Sa'ad ya zo kamo yaro, yaro ya zo mutu. Sai ɗan Zam'a ɗin wanda yake a matsayin uwa ga yaron kenan ko, tunda ɗan kuyangar baban shi ne ko, shi ko yake wallahi baka isa ba, ɗan babana ne, kuyangar babana ta haifa a kan gaban babana. Shi ko ya ce ɗan wana ne, wana ya mu wasiya, shi ne kuyangar baban naka ciki tun a jahiliya, za ka gaban ɗan ina za a je an yi turka turka sai ina, sai fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa ya daga kai ya dubi yaro, ya jawo sak Ulbatun da biyu kasu sak ba maraba alamar ɗansa, amma kuma kuyangar Zam'a ta haife shi. Sai ya yi hukunci mai harshen damu, ya ce alwaladu lil firashi wa lil ahiri al hajar. In ya ce in bi anu ya Sauda, ya ce shi ɗa a gadon da aka haife shi gadon ubansa ne da gadon ubansa. Regardless na waye ya yi matan ciki, a inda ta haife shi nan ne gadon ubansa, ko ma waye ne a hakikalin lamari ya mata ciki dai ɗakan namijinta ne ko da ba shi ya mata ciki ba a hakikalin lamari. Ko in kuyan ya ce na mai gidanta ne in ya sadaka da ita ba na wanda ba. Shi kuma wanda ya zo yi kwartanci ko ya yi abin nan ya zo ciki bai da komai sai zuwa uku. Don haka ganin kuma ya yi kama da babansa biological, babansa na gaskiya shi ne Utuba, sai ya ce in ta tafi anu ya Sauda, ya ce Sauda bintu Zam'a ki hijabantu ga barinsa dan ba dan uwanki ne a hakikanin lamari ba, amma a shari'a kuma wani da ɗan uwanki, amma a hakikanin lamari kar ta ji cewa wani ɗan uwanki ne musulmi, a'a. Kaga hukunci mai harshen damo kenan ko? To don haka wannan kenan sai ya zama cewa aksaru ko aqwal muddatul hamli ba ittifaqi a kai. Wani suke shekara 2, ana da awon cewa Imamu na Maliku ma ya shekara 2 a cikin uwarsa, har ma ki wajen zuciya kai uku mai maza ba. Sannan an samu malamai, Imamu Bahar yana cewa dalilin da za a ke kira na Bahar yana daga ciki da yake na shekara 2 a cikin jatumata ba a yi ba, da aka zuwa bana sai aka bin da haƙwara na sun kure ina ciki, da na murmusa sai aka ga haƙori, sai aka yi Bahar mai yawan dariya, har yawan jini na kai ya bata. To an samu irin wannan da dama a tarihi, waɗanda akwai wanda ta rasu ma za a bisne ta sai aka ga ɗan na ta mutsu mutsu a ciki, kuma shekara 2 da cikin, kaga ba za a bisne da ɗa ba, sai aka mata tiyata aka cire ɗan aka binne. Har yanzu wani mutum ya yi tafiya zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shekara 2 baya nan, yana dawowa ya samu matarsa da ciki bayan shekara 2, sai ya kai ta ƙara wajen Umar, ce shi bai yarda ba ɗansa ba ne. Umar ya ce to ya za a yi, ya wuce shekarun ɗaukar ciki, da haka sai dai a jefe ta kenan. Sai Ma'azu dan Jabal ce ya amiral mu'minin, in kana laka alaiha sabilun fa laysa laka sabilun ala ma fi batniha. In shari'a ta yarda ka hukunta ta ta aikata zina, shari'a ba ta yarda ka hukunta ɗan cikin ta ba, dole ka jira ta haihu. Akan wannan sai Umar ya jira, tana haifar ɗa, ba sai ga ɗa sak ubansa matafi ko ta shekara 2 yana kama da shi sak, Shi da kansa ya zo da duk ya rubuta ɗan sai wallahi amirul mu'minin ɗana ne, ɗana ne, ɗana ne, na gane ɗana. Umar sai ya murmushi ce ajizatul nisa'u ayyuhu min misla Mu'az. Yace mata sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari su abin namiji irin ba su, amma sun gaza. Ya ƙara nana ta abin da faɗa kan Aliyu da la Mu'az la halaka Umar. Ba dan Mu'az da Umar ya halaka radiyallahu anhu. Umar akwai tawazu matuƙa. To wannan shine Allah ya lau ma ta min kullu unsa wa ma tajidul arham wa ma tazdad, da abin da yake raguwa na lokutan goyon ciki, ko yake karuwa, ko yake raguwa na jini, ko yake karuwa. Wa kullu shay'in da bi miqdar, kowane abu a wurin Allah yana da ma'auninsa, Allah ya auna ya ajiye. Yana cikin mafatihul ghaib, hadisin Ibn Umar wanda Bukhari ya rawaita, wanda yake faɗi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, a ciki akwai inna Allah inna Musa wa inna zai ya da wasil arham. Abin da yake cikin ciki Allah kadai ya sani. Ta yiwu a wannan zamanin mu sami iskali, Allah ya ce shi kadai ya san abin da ke cikin ciki. Ka kai matanka, likita ya scanning, ya ce shi ma ya san abin da ke cikin ciki, ya ce maka namiji ne, ko ya ce maka mace, ko ya ce tagwaye, ko ya ce a'a ga abin da ake kira wai EDD, expected delivery date, lokacin da ake tsammanin za a haife su. Duk da shi din ma ya ce EDD, expected delivery date, ba certainty kenan, expectation ne. Amma ko ma menene dai, ana ji, ko ma menene dai zai ce ai ya ga abin da ke ciki, ya da masa arham. To a nan in aka ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, Allah kadai ya kadaita da sanin abin da ke cikin uwa. Anan ilimi muhimmi ake nufi, ba ilimi na likita ba. Muna neman likitan da bayan ya san abin da ke cikin uwa, don Allah ya taimaka ya sanar mana abin da ke cikin uwan nan, in haife shi shekara nawa zai yi. Ya taimaka ya sanar mana cewa idan ya rayu kuma ‘ya'ya nawa zai haifa shi ma, kuma su ma ‘ya'yan in their turn ‘ya'ya nawa nawa za su haifa, kuma har yanzu a ciki wanne ne mutanen kirki, wanne ne mutanen banza, kuma shi ɗan da za a nan mutumin kirki ne ko mutumin banza. Idan ya zama ɗan kirki, in ya zama ɗan banza, misali Allah ya kiyaye, in ya zama ɗan kirki zai mutu a ɗan kirki, in ya zama ɗan banza zai mutu a ɗan banza. In ɓarawo ne, so nawa zai sata, a so nawa za a kama shi, wani hukunci za a masa a satar, kuma menene ƙarshen rayuwarsa, zai shiru ko bai zai shiru ba. To irin wannan ilimi muke nema a wajen likita, ba wai kawai ce mana ya ga wani abu a kwance a dama sai ai shi ma yaron ya ga kansa ai, a inda yake kwance shi ma ai ya ga kansa ai, sai ne yaron ya tara ilimi da Allah kenan. A wai yaron da ke kwance a cikin yake motsi, ya san inda yake ko? Misali wai a inda yake kwancen dai akwai wurin ko? Haka ne? To ai cewa tukunna ba a san komai ba, ai in za a ɓare a ɓare duka. In likita zai ɓare mahaifa, ya ɓare ƙaddarar abin da ke cikin mahaifar duka, ya ɓare ƙaddarar da za su samu ɗan mahaifar duka, ya ɓare ƴaƴan da suke cikin ƴaƴan mahaifar duka, shi ma in yana da mahaifa na cikin ya ɓare mana mahaifar shi. Amma in ba haka ba tukunna ba zo inda gaibin da Allah yake kaɗaita da shi ba. Har yanzu Allah shi kaɗai ya sanya alamu ma ta min kullu unsa wa ma tajidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in bi miqdar. Aha.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul ghaibi wa shahadatul kabirul muta'al. Allah nan shine masanin gaibu na ɓoye, wa shahada masanin abin da ke bayyane, al-kabir. To ka san sanin abin da ke cikin mahaifa yana buƙatar laɗafa. Ana ganewa? Yana buƙatar laɗafa da wato da tafsasawa da wani abu irin wannan. To Allah har girmansa ga shi al-kabir, ga shi al-muta'al, amma ya san dukka na abin da yake cikin Mahaifa da abin da ke cikin cikin mahaifa da abin da ke cikin cikin, ko ninki nawa zaka lissafa, Allah ya sani. Kabirul muta'al. Alhamdulillah. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malamai da malamai, Allah saka shanan da alheri. Allah ya ji kanmu shi zaka ta albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun da biya musu albarka ne sallallahu alaihi. Allah ya ba mu ran shi lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya damu da shi lafiya, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya yi masu da yake ciki na matsin rayuwa da sace-sace da harkar tsaro. Allah dai ya kawo mana tsaro a Najeriya, ya yi duk abin da ake tsaro, Allah ya sauƙi duk abin da ya wahala, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma aka saurara na Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda Dr. Bashir Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya wakilci shi, yake wakiltar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi yake gudanar da wannan tafsiri. Wannan tafsiri shine ne na rana na 5 ga Ramadana wanda a Sheikh Dr. Bashir ya gabatar, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Dr. Bashir ya karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. A zama tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku tafsiran Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana mai albarka daga bakin malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.